Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya tabbatar da cewa babu wani ɗan jarida ɗaya da aka kama ko aka ɗaure a ƙarƙashin gwamnatin Bola Tinubu. Hukumar Jiragen Ƙasar Najeriya NRC ta fitar da cewa kamfanoni fiye da 530 ne suka nuna aniyarsu na aikin gyare-gyare na kayayyakin Hukumar Jiragen Ƙasa ta ƙasa. Daga ƙetare kuma, a yayin ziyarar aikin da shugaban ƙasar Sin Xi Jinping zai kai ƙasar Faransa, an fara wata faifan bidiyon tallar labarun da Xi Jinping ya fi so da babban rukunin gidajen rediyo da talabijin na ƙasar Sin. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Litinin 27 ga watan Shawwal na 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 6 ga watan Mayu na 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Khadija Umar Muhammad. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya tabbatar da cewa babu wani ɗan jarida ɗaya da aka kama ko aka ɗaure a ƙarƙashin gwamnatin Bola Tinubu. Idris ya bayyana hakan ne a yayin da yake amsa wata tambaya a wani taron manema labarai da ma'aikatarsa ta shirya tare da haɗin gwiwar Ma'aikatar Kula da Muhalli ta Tarayya da kuma Hukumar Ilimi da na Kimiyya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO, domin tunawa da Ranar 'Yancin 'Yan Jarida ta Duniya ta bana, wanda aka yi a Abuja ranar Juma'a, inda yake bayyana cewa a zamanin wannan gwamnatin bai ga wani mutum wanda aka ɗaure ko kuma ya yi gudun hijira sakamakon 'yancin aikin jarida ba. Sun san abin da ya faru a ƙasar nan a baya. A wasu shekarun da suka gabata sun san cewa dole ne ko mutum ya bar ƙasar nan don samun damar ba da rahoto. Ya ce zai iya gaya mana cewa 'yan jarida a ƙasar nan suna da 'yanci, amma za a iya ƙarfafa 'yancin ne idan aka tabbatar da gaskiya ta hanyar muke kawo rahoto. A nan kuma, a wata sanarwa da Hukumar Jiragen Ƙasa ta Najeriya NRC ta fitar, ta bayyana cewa kamfanoni fiye da 530 suka nuna aniyarsu na aikin gyare-gyare na kayayyakin Hukumar Jiragen Ƙasa na ƙasar nan a wannan shekarar da muke ciki. An dai ware za a kashe naira biliyan 11 ne a wannan shekarar don aiwatar da ayyukan da suka shafi bunƙasa harkokin jiragen ƙasar nan, da suka haɗa da samar da hanyar jirgin da tarago da sauran kayayyakin aiki da ake buƙata don bunƙasa harkokin sufurin jiragen ƙasan ƙasar nan a wannan shekarar, kamar yadda aka sanya a cikin kasafin kuɗin 2024. An buɗe zaman tantance kamfanonin ne a shalkwatar Hukumar Jiragen Ƙasan Najeriya da ke jihar Lagos, inda shugaban hukumar Injiniya Fidet Okhiria ya jagoranci zaman, ya kuma nuna muhimmancin ba kowa haƙƙin nuna bajintarsa na aiwatar da aikin da ake buƙata. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, sai Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da ku saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora da ƙasashen ƙetare. A yayin ziyarar aiki da shugaban ƙasar Sin Xi Jinping zai kai ƙasar Faransa, an fara watsa labaran da Xi Jinping ya fi so da babban rukunin gidajen rediyo da talabijin na ƙasar Sin CMG ya shirya musamman domin masu kallo na ƙetare a wasu kafofin watsa labarai na ƙasar Faransa kamar Dailymotion da sauransu daga ranar 2 ga Mayun agogon wurin. Shirin labaran da Xi Jinping ya fi so ya ƙunshi jerin zaɓaɓɓun labarai da kalamai da Xi ya ambata a cikin muhimman jawabai da rubuce-rubuce da ya gabatar, inda a bayyane suka nuna hikimar siyasa da zurfin ilimin tarihi da na al'ada na shugaba Xi, tare da yin bayani mai zurfi game da ma'anoni da ɗabi'u na gama gari waɗanda ke ƙunshe a cikin kyawawan al'adun Sinawa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara.
Kun ji cewa ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya tabbatar da cewa babu wani ɗan jarida ɗaya da aka kama ko aka ɗaure a ƙarƙashin gwamnatin Bola Tinubu. Hukumar jiragen ƙasar Najeriya NRC ta bayyana cewa kamfanoni fiye da 530 ne suka nuna aniyar su na aikin gyare-gyare na kayayyakin hukumar jiragen ƙasar Najeriya. Daga ƙetare kuma kun ji cewa a yayin ziyarar aiki da shugaban ƙasar Sin Xi Jinping zai kai ƙasar Faransa, an fara watsa faifan bidiyon tallar labaran da Xi Jinping ya fi so da babban rukunin gidajen rediyo da talabijin na ƙasar Sin. Karin maganar mu a yau cewa yake cinnaka cinaka in cinawa ba ruwa. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumini Gyaɗe-gyaɗe, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Khadija Umar Muhammad nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.